Hankali ba abin da yake ɗaga min hankali na da tunanina ya tare ya tashi. Kusan me? Kawai in ga na dawo cikin gidana.
Mai gida kenan. Ai baka san wani abu ba. Annashuwa da walwala shi ke kawo zaman lafiya.
Ko to ba abin da muka rasa. Ba rasin ci, ba rasin sha, ya ba za mu faranta maka ranka ba. In ba mu yi maka ba, wa za mu yi mawa?
To sai ku gaya min ni me na rasa samu a gurin ku. Ai bari in gaya muku wani sirri da ku mata wataƙila kun sani, wataƙila ba ku sani ba. Mu ko maza mu ma mun sani, wataƙila wasu ba su sani ba. Ana cewa yau mace ta mallake mijinta. To ba boka ba malam. Ba sai mace ta je gurin boka za ta mallake mijinta ba. Sirrin mallake miji yana hannunta. Ladabin nan, biyayyan nan, abin da yake so ki so shi, abin da baya so ki kauce masa. Duk wani tashin hankali kar ki jawo masa, ki bi shi sau da ƙafa, ki riƙi ƴan uwansa da danginsa, sannan ki riƙe shi tsakani da Allah. Idan har mace kika yi miji wannan, to fa wallahi tallahi sai dai fa ƴan uwansa. Wallahi ta mallake shi.
Gaskiya haka ne.
Anko daga abin da ya kama kala ɗaya har izuwa kala 10, har a wannan bikin za a yi shi. Iyakacin abin da nake buƙata ku gaya min nawa kuke buƙata kawai. Nawa ne zai yi?
30,000. 30,000.
Gaba ɗaya naku ne 30,000 ɗin ko kuma kowa nasa 30,000? Gama wannan tukunna. Kowa ɗaya 30,000 ko kuma gaba ɗaya?
A'a, to gaba ɗaya 60,000.
Gaba ɗaya 60,000. 30,000 gaba ɗaya. Haba.
Me zai hana ni ma a yi min ankon na 30,000 in ƙara muku ya zama 90?
Wallahi da
Ni ma na ankon. Eh?
To shi kenan, bari a kawo maka abinci.
Bari a ɗauko maka.
Your service.
Thank you.
Okay.
Ayo.
Walli.
Shi ne yake duma. Hey! Bahaushe a cikin gidan nan. Tun muna shaida juna, ina shaida miki. Ki shiga hankalinki. Wallahi zan bata miki. Aƙidata, al'adata bata yadda ki auri Bahaushe ba. Zan mai da ke ƙauye ki yi ɗaukan ice. Tun muna shaida juna.
Mami, wani Bahaushe ne ya shigo nan gida?
Kina ja da ni. Ni zaki wa musu ko? Ina uwarki zaki yi mun musu. Ki kiyaye. Ke kuya me sa mi fo.
Me zan gani haka? Abun ma har cikin falo? Duk waje bai ishe ka ba sai ka shigo mana falo? To tashi ka fita ba wani falo.
Haba baby. Wai me yasa ke?
Ka gane? Don haka ka tashi ka fita mana gida. Ko gidanmu bare har ka shigo mana falo.
Saurara baby, me yasa kike min haka? Eh? Ki sani fa duk lokacin da kika nuna min dan wani abu na game da canji, wato wani ciwo ne a jikina nake ji yana motsawa. Tamkar an ɗauko kaza da ranta an ɗora ta akan garwashi. Kin san ba ki da soyayya.
Sai yau na tabbatar kai ba
Haba baby, da Allah ki min haka.
Eh? Abun ma har cikin gida? Har cizon cinnaka ba zai taɓa zama ɗaya a yau. Tashi ka fita. Tashi ka fita ka bar mana gida.
Baby, ni za ki wa?
Ka fita ko gidanku ne?
Baby, ni za ki za ka
Za ka fita ko yaya?
Wai me yasa ke ma haka ne?
Bari in gaya maka wani abu. Da kallar soyayya. Idan na ƙara ganin ka tako ƙafa ka zo gidan nan, ba wai ka shigo mana falo ba.
Sani cewa ni ke kora.
Eh.
No, kin san ni ke kora.
Eh, ai, na sani.
Ke, no, I'll go out. Zan fita amma let me assure you, by the time da zan dawo gidan, wallahi you be surprised.
Eh, na ji mu tafi.
Wallahi you be surprised.
Ka mu tafi na ce.
No, zan tafi. It's not a big deal. I'll go out.
Eh.
Amma ki sani cewa ni kike wa.
Ƙwarai ko gashi nan mu ka fita.
Ni SSM. To shi kenan. Yeah. Yeah, let me tell you this.
Ai dawowa kai.
Dan na zo gidanku zaki.
Za ka tsaya maka kai da ake rotsa kai.
Ni dai ina ganin kawai the only solution. Kawai a ce a yi auren nan. Idan aka yi auren nan kawai shine solution ɗin wannan matsala.
To shi kenan. Zan je zan samu mama.
Ni dai iyayena ba matsala ba ne, tunda kin gani addinin mu ya yarda cewa wanda yake musulmi zai iya auren macen da ba musulma ba. Amma addinin mu bai yarda musulma ita ta auri wanda ba musulmi ba. To kin ga tunda ni ne musulmi, ke ce wadda ba musulma ba, ba wani matsala. Amma kuma zan so a ce ke ma kin yadda da addinin nan na ma'ana ki musulunta. Za mu fi samun kwanciyar hankali da ƙauna a tsakanin.
Zan je in shawara.
Kina ganin ba za su samu matsala gidan
Kawai an ba mai kaza kai. Ha kawai ina kaga ana haɗa zuri'a da kafiri aina. Amma ba laifin ka ba ne. Laifin kuɗin da aka baka ne, waɗannan maƙudan kuɗin su suke juya ƙwaƙwalwarka. To wallahi kai saurin canza tunaninka, wallahi in ba ka bar ka zai mummunan ɓaci.
Amma umma, ni ban yi zaton wannan abin a ce wanda ita ce musulma ba, a ce shi namijin ba shine musulmi ba, kafiri ne ta.
To ni ban yadda ba, na ce ban yadda ba, kuma dole ne raina ya ɓaci tunda zaka haɗa mana jinsin mu da jinsin kafirai. Dole ne raina ya ɓaci, na gaya maka kai saurin canza shawara, idan ba haka ba ranka zai mummunan ɓaci wallahi, ka ji na gaya maka wallahi.
Umma ta fi guji kowa na tafi, kuma bai kamata a ce wannan abin rai ya ɓaci ba saboda Allah da Annabi. Kaga yarinyar nan jihadi zan yi. Yarinyar nan ta yadda za ta musulunta. Ƙaruwar mu ce fa mu musulmi. Yanzu da a ce kuma yanzu shikenan, inda a ce neman ta nake yi, neman banza nake mata a waje fa, za a yi magana ko kuma wani ya sani, amma sunan Muhammadu Rasulullahi fa za mu raya kuma ta musulunta.
Ina kika taɓa ganin mun haɗa yaren da ba namu ba? A ina muka taɓa yin haka? Jinsin da ba namu ba? Kike so ki kawo mana saboda ke banza ce, wofi, sha sha sha. Ko? Wallahi sai na wulaƙanta.
Ai ni abin na rasa ma ina zan bullo masa.
To wai babban magana ma ta tukun ana. Shin wai ita ya za ta yi ta haramta abin da yake zama halal? Ya yi daidai?
To, ba abin da ban nuna mata ba, na ce mata wannan abin kamar jihadi ne. Amma ta ƙeƙasa ƙasa ta ce Allah ya kashe ta ba za ta yiwu ba. Ran nan kwanan ta biyu ta waro gidanta ta zo gidan nan ta tare, wai ba yadda za a yi na fita nan da can zan fita sai ta ji ina zan je da kuma dalili. Wai saboda dai kawai kar a yi auren. Na ce mata wannan abin jihadi ne. Idan Allah ya sa yarinyar nan ta musulunta ta zo, za ta iya zama a gidan nan kuma a sanadinta ko a ƴan uwanta su ga daɗin ta suke ji su ƙara da cewa wannan addinin musulunci shine addinin da ya dace. Su kuma zuwa su ma saboda daɗin su ga ƴan tana ciki su jawo su.
Wannan abu idan Ubangiji Allah ya kaddata yin sa sai ya kasance wani babban hanya. Shin misali sai ta zo duk abin da ta haifa sun zama zuri'an mu. Ita kanta kuma da ka jawo ta a ciki Allah kaɗai ya san irin ladan da abin da za a samu.
Gaskiya ne. Kuma za ta iya jawo wasu ƴan uwanta su ga daɗin da take ji.
A wannan ka gane ka zama da zai shi ka bari kawai zan same ta.
Ni da ma na ji daɗin zuwan ka wallahi.
Ai kar ka ji komai, zan same ta.
Ni da ciki na yi ta ciki na kai magana ka ji. Ni yanzu nan
Tambayar da zan yi tukun. Iyayenta suna nan?
a'a, na san kowa
Da wata ina zuwa gare ta. Ai ɗa baya faɗowa daga sama.
a ya babanta ya mutu, ba wai ba baban ba ne, ya mutu ne.
Ayya.
Ya mutu ne.
Da ce ko kaji.
Eh, ya mutu ne.
A sarki. A sarki.
Awwal, gaskiya ba zama ba ne kawo ni ko kuma hira ko wani abu. Ina so ne kasancewa tsinken tsintsiya ƙwaya ɗaya ba zai iya shara ba sai an haɗa shi da ƴan uwansu. Ya za a yi ka ce muna cikin zaman lafiya ka ce za ka yi aure?
Me ya faru kuma?
Sai ka wani maganar batun aure.
Ina son in gaya maka Awwal cewa shan kanwa a ciki magani ne, amma kowa ya sha toka ya san dole ne ta cutar.
Duk wanda ya ƙona rumbunsa shi ya san inda toka yake tsada.
Kai ba ka ba auro mana wata arniya ka ci za ka auro mana cikin gidan nan, san baka isa ba da sake.
Kai!
Shi ya sa.
Tana ku rufe mutane baki. Har ku kun samu damar da za ku zo gaba na kuna faɗa wannan maganganun banzan maganganun wasu? Ba a dosar zaki gaba da gaba. Ni na fi ƙarfin ku ce za ku dinga min wannan rashin mutunci a cikin gidan nan. Ni nake auren ku ba ku kuke aure na ba. Kun fahimta?
Ni kuma ina so ka sani muna cikin zaman lafiya, amma in kana so mu na tsiya za mu fara shi daga yau a cikin gidan nan in har za ka kawo mana kabila gidan.
Ba sa haka.
Ka isa muna zaman lafiya da kai ka je za ka auro wata kabila ka zo ka ce za ka ajiye mana a cikin gida. Wallahi ba gidan nan ba ta isa ta zauna ba. Wallahi.
Bari in gaya miki, kin ga wannan abun? Zai iya hanyar fitarki daga cikin gidan nan, ki hankali wallahi. Ne za ki iya fita inda kika shigo.
Ni dai kawai ba maganar faɗa ba ne.
Da ai ba
An yi faɗan za ku gama magana banza gaban wafi?
Kawai a gaskiya wata ba za ta zo
To bari in gaya miki.
Wallahi ba ta isa ta shigo cikin gidan nan ba. In dai har muna ciki wallahi ba ta isa ba.
Aure babu wata ƴa ko kuma babu wani mahaluki da ya isa ya sa ni in fasa abin da na yi niyya. Ba a tirsasa ɗan tsako shiga keji. Ni na yi niyya, na ɗaura sirdi, ba abin da zai sa kuma na kauce ba tare da na je ki ba.
Za ta shigo ɗin gidan nan.
Ni kuma na ɗauki fansan cewa idan har ta tako gidan nan sai ta koma inda ta fito.
Wallahi tallahi na ɗau alƙawari idan je ka auro ta wallahi tallahi sai dai wani ba ita ba sai dai ba ta ƙara haihuwar wata.
Shi irin wannan an shayi. An ce shi maso ɗan uwansa, kin gane? Miki wani abu. Ni abin da nake so ki gane ko da yaushe. Shi maso ɗan uwansa, kin gane? Dama an ce ƴar tsakuwa yake samu yana ɗan addu'a yana yana ɗan yin sauƙi yana ɗan to haka yake shi. Da haka ba wani abu haka ni ba wani abu nake nema.
Kaga bari in gaya maka. Idan ma zuwa kai malamin ka ya baka wannan abin ka zo kai, to na fi ƙarfin ka, na riga na sha gaban ka bayan da za ka yi.
To haka ne ai na riga na yi kuma.
Wallahi na sha gaban ka.
Yo ai na yi gashi na zagaya. Ya lokacin da nake ko gidan haka za ki kasa magana. To kuma ai na yau na ne kuma yau ai kawai shikenan.
Ai na fi ƙarfin ka. Wallahi.
Yanzu ki daidai dama ya ce an gama za ki wani ɗan surutun ki amma na ƙarshe ne.
Yau ni na gana gida.
Dan kwali zai ja hula amma kuma daga gobe to fa sai dai hula su ta dan kwali ko ma dan kwalaye.
Shikenan kuma Allah ya haɗa ni da jaraba. Dan Allah, dan Annabi, dan na ga abin sai da roƙon Allah.
Eh.
Dan Allah, dan Annabi ka tafi. Da aka tashi gina gidan nan nawa ka bayar ne?
Ina ne wannan 500.
To, je ka.
Inda aka ɗaura muku kafin ku.
Ka zo ka ranka sadaka.
Ba dai zuwa na gida ba ai na gaya miki ai. Ai ni kuma yau zuwa nan ya ƙare sai dai kuma ke na gaba sai kuma ki biyo. Yanzu da na saka ba na tafi sai dai fa ki dinga bi layi layi kina ban ga wani yaro ba wani ɗan fari fari gashi nan dai da ɗan ko da ke na cire kwata miliyan da dai sauransu dai.
Dan Allah ka
Muna nan za ki dinga wani ɗan fari dogo waye da dai sauransu. Idan za ki abin nan.
Yau na ga baƙin naci da rashin zuciya. A gaskiya abin da ba zai yiwu ba ne. Dan ni wallahi ba zan bar wannan ba. Ni da
Ke? To bari in faɗa maki. Ba ni mamaki. Ke wace ce? Za ki rinka haramta abin da yake halal. Ki ji tsoron Allah. Wallahi za ki sa kanki a cikin ukuwa. Ina dalili na mafari. Shin wai ma duk rashin hankali idan ya zo, wai me zai sa ba za a samu natsuwa ya zo kusa da rashin hankali ba don ki zama mutum? Sai ki abin da kika ga dama. Ba za maki magana ba.
Haba yaya, haba yaya, ya za a yi na haɗa zuri'a da ƙabila? A komai daɗin talala saki ya fi shi.
Ke mahaukaciya da baki san abin da kike ba. Duk kabilan da kike magana kabila kabila ai duk kabila ne, duk wanda ba jinsin ka ba ai kabila ne. Magana ne na musulunci tukun. Wallahi ki hankali da fushin Allah. In dai har musulmi ne, ina ruwanki da wannan. Aure sai an yi shi. Ko ki so ko kar Allah sa ki so sai an yi shi aure. Ni kuma na yi tsaya a kai da fata. Domin ga maki wata magana baki isa ba a idon mu. Sai an yi. Duk yadda za ki kaje sai ki ce ki sai an yi wannan.
Yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Domin idan muka raba wannan aure da ni da ke gaba ɗaya duk za mu halaka.
To yanzu kuma boka, to ya za mu kuma yanzu kenan?
Ba zai ƙafa zai ƙafa zai zai. A to ba komai. Na ce miki ba komai.
To.
Za a san yadda za a yi. A kula su.
Haka kika ce? Tashi fita. Ba zan haɗa jinsin da ba nawa ba, na gaya miki.
Ba zan haɗa ba. Hausawa suna cewa inna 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 ta gaida Aisha, ta gaishe. Allah ya sa, Allah ya sa sauka lafiya. Ciao!
To malam, ga ta dai Saratu ta amince za ta shiga musulunci.
Alhamdulillah.
To shine na kawo ta gurinka, duk da dai ni idan na musuluntar da ita, abin da dama musulunci ya yarda da shi addini ne mai sauƙi.
Eh, wannan gaskiya ne wannan kayi hankali.
Ka yarda ka ƙudure a zuciyarka, ka kuma yarda da kalmomin shiga musulunci, ma'ana Allah ɗaya annabi ɗaya. To amma don a samu tabbaci da kuma ƙwarin yardar nata, a samu wani babba wanda ya fi mu ilimi da hankali, shi sa na kawo ta gurinka domin ta karɓi addinin musulunci.
Wannan gaskiya ne. Eh, wannan dama haka ake so. Tunda dai ita da amincewarta za ta zama musulma. Mu musulmi mu yawaita. A kuma irin waɗannan su ake so, waɗanda suke son musulunci. Alhamdulillah. A to ke yanzu yarinya, duk maganar da na faɗa ita za ki faɗa. Tunda dai kin amince za ki musulunta ko? To, ashhadu
Ashhadu
Allah ilaha illallah.
an la ilaha illallah.
Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Allahu akbar.
To, malam zan so ta kuma ji daga bakinka, duk da dai ina gaya mata kuma ta yarda kan cewa yanzu a rayuwarta da ɗabi'unta da yadda take mu'amala da mutane da yadda take shiga kamar irin wannan shigar tata, ya kamata a ce an samu sauyi, tunda da ba ta yarda da addinin nan namu na musulunci ba. To yanzu tunda ta yarda da shi, ya kamata ta fahimci cewa ita kanta gaba ɗaya jikinta a tsiraici ne a waje, ko ina ya kamata a ce tana rufe shi. To ina so a yauwa a ɗan ƙara gaya mata da yadda za ta yi abubuwan nan nata dai haka na rayuwa, ta sami ilimi tun daga dai kan wankan shiga musulunci har da yadda za ta ci gaba da mu'amala na rayuwarta.
Ƙwarai da gaske, ka yi hankali ma. Ke kin ga abin da yake akwai. Mu musulmi muna da al'adu irin na musulunci. Yauwa. A kayayyaki irin matsatsun nan da ake fama da su, to ya kamata a nemi kaya na musulunci wanda musulunci ya yarda a sa. Kuma a shekara mukan yi azumi sau ɗaya. To saboda haka shine azumin watan Ramadan. Saboda haka idan Allah ya kai mu lokacin da mutane suke yi musulmi, ke ma ki yi ƙoƙari ki kama bakinki da azumi. A to in ya so in kuka shiga kuma ɗan bayani da ya rage, sai ka ɗan ƙara mata na wajen ɗan karatuttuka da za ta yi ɗin a ƙoƙari a sa ta a makaranta.
Eh.
To wane suna kike so a sa miki?
Mufida nake so.
Eh?
Mufida.
Mufida. Allahu akbar. To shi kenan an sa miki suna Mufida. Allah ya albarkace ki. A to sai ku tashi ku shiga ciki ko?
Kuma malam ya kamata ma a yi masa magana. Ka san wannan wai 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 me kuke nufi ne? Eh? Wani rashin mutunci ne ake tata a cikin gidan nan? A ce mutum ya yi aure da iyalinsa amma ba za a ringa zaman lafiya ba. Kullum shi kenan cikin gida kamar gidan kasuwa kenan. Kamar kullum Allah bai taɓa halittar mata ba sai a kanku. A ce ba taɓa zaman kishiyoyi ba sai a kanku. A ce maƙota ma da mutanen unguwa duk sun san halin da ake ciki a cikin gida. Me kuke nufi? Me haka? Wace irin rayuwa ce wannan? Haka gana ya gidanku? Ai ke ba ki kaɗai bace a cikin gidan. Ke kuma fa? Fataloli nawa fa baki take zaune da su? Amma saboda a'a.
Malam, ka dakata, ka gane? Mu ba yaranka ba ne zaka aje mu a nan kana mana shouting sai ka ce mun zo makaranta. Abin da nake so ka sani, idan kana neman zaman lafiya a cikin gidanka, kaga wannan abin sai ka cire shi a gidan nan ko ka sake shi. In ba ka ba za ka taɓa samun zaman lafiya ba. Sai ka ce wasu 'ya'yan cikinka. Kawai za ka samu a gaba kamar 'ya'yanka.
Wallahi tabbas idan magana da ta yi ita ce daidai, ita ce gaskiya. Idan har kana son zaman lafiya, kyau aka bi mu ko asali har da zaka je ka auri mana wani fari ta bi mu ko me, in kana son zaman lafiya ka fitar da wani saboda mu ba saboda ba.
Wallahi sai in sa kafa in fyaɗe ki. An ƙi a sake ta. Abin da mata hanyar da kuka ɓullo kenan matsiyata?
To ni na fi ƙarfin ku, ni nake auren ku ba ku kuke aure na ba. Kuma da kuce a sake ta ba za a sake ta ba. Tunda ba ku kuka ba da sadaki aka biya ba, ni na biya, ba kuma gidanku na je na ranto ba. Me kuka fita? Ladabi ko biyayya?
Ko wankan janaba za su yi.
To boka gani kuma dai na dawo.
Eh, ai ina sani.
To.
Na san aiko ki akai. Rako ki akai. Domin ga su nan tare suka zo da ke, kuma na san duk abin da yake akwai tsakanin ki da shi.
To. To.
Da haka ba komai.
To.
Kin yi sa'a, kin yi sa'a.
To.
Da hannun hagu suka bayar. Da da dama ne ba zai yiwu ba.
A su sa'a ne kenan.
Eh mana.
Ikon Allah.
To kin ji yadda za a yi. Ki shafa a fuskarki.
To.
Karki bismillah.
To.
Karki bismillah.
To.
Dan ke ma na san ba dan Allah zaki ba. Eh. Akwai wani abu a zuciyarki daban.
Eh, ba a tone-tone dai boka, ba nan tafi.
Saboda haka idan kin shafa a fuskarki banda bismillah, sai ki dai duk yadda zaki da shi sirri.
To.
Duk abin da kika ga mar ya amince.
To shi ke. To shi ke, to na gode. Na gode.
Yawwa, yawwa.
Na baka lafiya. Saurara, ba ka da wata dama da zaka zo wurina ka samu, ka ji ko?
Wallahi umma, yanzu ki duba ki gani ko a cikin gidana mutum da gidansa amma ba shi da sukuni. Inda kika san ɗan tsakon da aka yi wa albishi da zuwan shago haka nake a cikin gidan nan.
Ai darajar bulo, siminti da yashi. Tunda haka ta kau, me zai kai ɓarawo sata gidan da babu komai? Eh? Ai dole raina ya ɓaci a matsayina na mahaifiyarka in nuna ba na son wannan abu, kai kuma ka nuna shi ka fi so, to ba dole raina ma ya ɓaci ba?
Umma, ai bai kamata ranki ya ɓaci ba. Na ga abin nan kamar jihadi ne. Kafula ce fa na samu ta musulmi.
Kaga, kar ka ɓata min lokaci. Bari in je in tattara kayana in bar maka gidanka. Bar ka ga tafiya ta nan kaji? Bari in shiga cikin ɗauka kayana in tafi.
Umma, bai kamata ki fushi. Umma.
Zan ba wani abu ne na ga kin ga mu uku ne a gidan nan. Kuma to yau sai na ga ta tafi makaranta ke kaɗai tafiya ke. Dan Allah anti Ummi, inda wani abun da nake muku ko cikin rashin sani na ga ba kwa jana a jiki, dan Allah dan Annabi ku min afuwa.
Ke dan Allah dan Annabi ne ki mai shiru, kina ji na ko? Ai ni tsakanina da ke babu wani magana sulhu. Kina ji? Babu wani sulhu tsakanina da ke. Kin san shi kabila duk inda kabila yake sai an shi kabila. Dan haka kin ga.
Kai, wai bari in tambaye ka, wai kai kowane irin shashasha ne su wawa. To in ban da kai waye ya taɓa tinƙaho da abin da ba nasa ba? Kanwa ka ce fa. A'a, kai ba kai ka haife ta ba. Wanta ne kawai in ka gaya mata magana ta ga ta ma rashin kunya wani abu ne.
Saurara, ƙanwata ce, kai kuma bare ne zuwa kai ko? To bari in gaya ma, ina tabbatar
Barewa. Ka san dai kai da ganin ka ko ƙashin ɗan akuya bunsuru da lalin lafiya. Ba ka ci? Eh.
ka sani ina tabbatar maka da cewa ko akwai tarkon ɗan daba da ka bari baka sani ba. Kada ka sake ka taka shi.
Wane ne na burgu ne ko na bera wanda ake sa mata daddawa a kai ba da ɗan wane ne? Ka zo ka ci ka ƙoshi ba. Ka wani tuta wannan ni na ce zan dake ka sai kashe ka.
Dan Allah dan Annabi. Yayina, dan Allah ina son in jawo hankalinku inda wani abu da nake muku ko kuma na muku cikin rashin sani ban sani ba. Dan Allah ku gaggauta sanar da ni.
Ke dakata dakata.
Wai
In wa'azin nan kike so ki yi sai ki magana a saki a makarantar Islamiyya ki tara yara ki ringa musu.
masallaci.
Dan mu ba wani wa'azin da zaki zo ki mana bayan kin aure mana miji. Karantar da 'yan makarantar allo.
A sami yara 'yan makaranta ba, dan mu nan da ilimin mu ta same ko? Ke bari ma ki daga yau wanke wanke shara me amfaninta?
Ba komai.
Ya kawo ta ne dama don ta bauta ma saboda ita ce daidai da ita tunda kabila dama aikin sa wahala.
Zan
Za mu yi maneji mu dinga ɗan ci.
Wallahi.
yi tunda ina ƙasa da ku.
Kuma tsakanin ki da mijin sai dai tsaya ne. Wallahi.
Zan yi tunda ina ƙasa da ku. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya sanar da mu kuma ya nunar da mu cewa Duk wanda ko ƙabila ko ba ƙabila ba, mu janyo shi a ciki, kuma mu nusar da shi komai da ya fuskanci, mu nusar da shi, mu so duk wani ko ma ba ƙabila ba, kowane ɗan adam ya zo ya kusanci ka so shi.
Amin. Amin Fatiha.
Sai a je masallaci.
A je masallaci a sa lasifika. Kin ga mutumin da mai yabe yabe wata rasa yayi wata za ta kashe shi a gidan nan. Kun haɗa ƙabila.
Mu da ma ciki ki tashi ki shiga don Allah da Annabi. Ki daina shishige cikin mu.
Wallahi muna son mu ɗan sirri. Da Allah a ɗan je. Me gida da jajiba jajiban ƙarshe ma da yayi ba yayi be. Me tafi mu?
Muna ba kai. Duk kun sun kui da kai kuna mana abin da na rashin kunya. In ban da lalatar banza yanzu da kuka sa ta gaba kuka haɗa kanku, me kuke nufi? Kuna nufin cewa shikenan ta tafi kuma ba aure ku aka yi ba? Wannan abin da kuka yi ba ku kyauta ba ko kaɗan. Kuma ban yi zaton haka za ku zama. Yanzu kwanakin baya da kuka zo kuka ga wani magana, ai ƙarya kuka faɗa da na same shi na kankare masa, sai da aka koma aka tusa zance sai muka ga ashe ku ne ba ku da gaskiya. Sai ku haɗa kai ku biyu. To duk ya gaya muku komai ya zayyane muku komai. To billahi da zai kan ƙara ji wai shiga ta kaya sake ɓulluwa a haka. Kai kuma kana da gidanka ka kasa yadda za ka haɗa gidanka.
Wallahi wallahi umma ce duk ta ɗaure musu gindi suke abin nan da na yi abu in na yi magana sai ta zo ta same ni ta ƙare mun.
To shi kenan. Ta ƙare da yanzu. Idan na ƙara jin wani abu duk cikin ku na bari zan faɗi na iyayen ku.
Allah ya baka haƙuri.
Na hauka.
Ka gaida gida.
Aka gaida gida.
Ta kai ƙarar mu gunshi.
Ta je ta kai ƙarar mu dan ta haɗa mutum wallahi ba.
Wallahi. Ni yanzu ma na fara mata rashin mutunci.
Au ba ku ji ba kenan abin da aka gaya muku? Yanzu faɗin da kawu kenan bai kai ƙofar gida ba ma kenan har kun fara yin wani sabon zance.
Ai dan dai a gaban shi ne kake mun haka saboda kuma a matsayin ka namiji ne yasa duk kai ka ja.
Dakata mai gida, ka san duk kai ka jawo wannan abu. Duk kai ka jawo wannan abu.
Wallahi kai ka ja.
To
Ka je ka auro wata arniya za ta haɗa mu da iyayenka.
Da muna haka ne da kai?
ku ɗauko bulala ku ta duka na.
Ai ba a nuna wallahi ba inda ba aka nuna mace ta duki mijinta sai dai an
Ku ta duka na. Ban da iskanci ana ƙyale ko shine za ku dinga mutane zancen banza zancen wofi.
Ina neman ki dama na leƙa ba kanki ba kina nan gurin. Bari faɗa miki wata magana. Ni tunani na da kuma yadda abin yake gaba ɗayansa. Ban ga amfanin rashin ƙin jin magana ba. Ƙarshensa nadama. In ko haka ne ban ga yadda ɗan akuya zai riƙa shan kura ba. Bari in faɗa maki duk fitintunin da kike haddasawa da kuka samu yariya guda ɗaya kuna tabbatar famfo da shegantaka. Na ji na kuma gani. To shi ma bai isa ba balle ke da ya aji.
Ka gama? Ina da kai. Ni wannan maganar ce ta dame ka. Ka gama magana ina ɗauka na.
Da ni kike zancen idan shi ne ya sa kike.
Allah bai. Na ga ce ka tafiya kana nema na ko?
Eh, haka ne.
To shine na kawo.
Ya.
A ai ba wai zama ne kawo ni ba.
A'a, na sani, amma eh, ni ba wani neman ka nake da wani faɗa ko wani abu ba.
Na zo ne na ji kana nema na domin ba tsoron ka nake ji ba. Shine na kawo kaina.
Ina neman ka ne domin wata magana. Abin da nake so ka gane, ƙanwarka da nake zuwa wajenta, ba wani abu ne ke kai ni wajenta illa wato
Saurara, ba biye biye nake so ba, ina so ne ka gaya min ka sa ka ce in zauna, na zauna kuma.
abin da nake so ka gane shine wato kaga Ka zo kwanaki mun farfaɗi magana wanda bai dace ba. Kuma duk musulmin da aka ce ya yi kwana 3 baya magana da musulmi ɗan uwansa, to idan bai wasa ba gaba ɗayansu za su iya fita ma daga musulunci. Ko kuma duk abin da za su yi ma ba a karɓa.
Ƙwarai.
To sai na ga a tsakaninmu abin da bai kai haka ba bai kamata har ya kai mu ga shiga wani hanyar halaka ba. Abin da na gaya ma kwanaki ka yi haƙuri. Ƙanwarka da nake zuwa wajenta ina so ne in Allah ya yi maraya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare.
Sallallahu alaihi wasallam.
So wannan shi ne. To a matsayinka na wanta ka san an ce nema kan nema haramun ne. Idan akwai wani a cikin ba kan ɗani mai iya janyowa ne.
Na ci abin da kace. Assalamu alaikum. Wato a da kuma ina ga insha Allah za a ci nasara.
Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alheri.
Amin, saboda mu dai babu wani miji da muka yi mata.
Na gode, Allah saka da alheri.
Yawwa.
Kai wannan yake.
Abubuwa kuma da suka faru a baya sai mu tare mu yafe wa juna.
Allah.
A sani na gaskiya babu wani miji da aka yi mata.
Alhamdulillah, na gode, Allah saka da alheri.
Saboda haka sai mu ƙara ba juna haƙuri ko?
Na gode, na gode, na gode.
Yawwa.
Abubuwan da na farfaɗa a yafe.
Shikenan ba wani abu.
Kuma Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alheri ya sa hakan shine mafi alheri.
To amin amin.
Eh, kuma kamar da kai magana zamani, zamanin ya riga ya lalace.
To shikenan. Wallahi tallahi.
Yanzu na gaya ma jiya nan na kanwar abokina wani gani.
Abin da zan gaya maka, ka san abin da kake ciki. Ba zai yiwu ba li yanzu a ce ka samu aboki yadda za ku zauna ba? Abdul, gaskiyar magana ba zai yiwu ba.
Ki haƙuri.
Sau 10 kashi rana da fitila. Ina gaya maka, kakka bari makara da ni da kai.
Ki haƙuri insha Allah.
Ta, je ka, Allah sa mu dace. Allah sa mu dace. Amma kai faɗa kamar wannan son kowa kin wanda ya rasa kamar wannan ya ce mun wai yana yawo ma wai ya rasa wacce take son sa. Eh? Ai kaman kuma kaman katanta dole ne.
Ke dan Allah dan Annabi nake mai shiru, kina ji na ko? Ai ni tsakanina da ke babu wani magana sulhu. Kina ji? Babu wani sulhu tsakanina da ke. Kin san shi kabila duk inda kabila yake sai an shi kabila.
Ina kika taɓa ganin mun haɗa yaren da ba namu ba? A ina muka taɓa yin haka? Jinsin da ba namu ba? Kike so ki kawo mana saboda ke banza ce, wofi, sha sha sha. Ko?
To Umma, me ya aibin?
Tashi fita. Ba zan haɗa jinsin da ba nawa ba, na gaya miki. Ina ta gaida Aisha, ta gaishe. Allah ya sa. Allah ya sa.
Boka, gani kuma dai na dawo.
Eh, ai ina sani.
To.
Na san aiko ki akai. Rako ki akai. Domin ga su nan tare suka zo da ke, kuma na san duk abin da yake akwai tsakanin ki da shi.
To. To.
Da haka ba komai.
To.
Kin yi sa'a, kin yi sa'a.
Ba a tone-tone dai boka, ba nan tafi.
Saboda haka idan kin shafa a fuskar ki banda bismillah, sai ki dai duk yadda zaki da shi, sai yi duk abin da kika gama ya amince.
To. To shi To shi kenan, to na gode. Na gode.
Yawwa, yawwa.
Na baka.
Ke Luwaiba. Ba wani abu ne yasa na kira ki nan gun ba, illa in ƙara maimaita miki abin da bawan Allah nan yake nufi da ke. Kin fahimta?
Haba yaya kaka mun wannan tsarin mana, ya za ka min tsarin da ba shi kenan ba? Gaskiya ba zai yiwu ba.
Saurara, a taƙaice wannan bawan Allah yana son ki ne domin ku raya sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma ke na fuskanci ba haka ne a ranki ba. Ɗaki kike so mu ƙara a gida?
Gaskiya ni ba na son shi. Ba na son shi in dai ba auren dole za ku ba, ba na son shi.
No, ka gane ba wani abu. Shi ka san ni ba wani abu ba ne a tafi da ni aiki. Burina, tunanina, hangena kullum shine in ga cewa tsakanina da ke mun raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan har kin amince. So idan kuma Allah ya sa baki amince ba, to ba komai, wannan babu tilastawa a ciki. Amma ko da ma ba ni ba ne aka yi abin da shi, to ina so dai ki sani ni mai ƙaunarki ne, ni mai son ki ne na har abada. Ko ma wane ne ke aure, kuma ni mai miki fatan alheri ne duniyarki har da lahirarki.
Yaya, tun da haka ne na amince. Tun da shi so na yake da aure da niyyar raya sunnar Manzon
Allahu alaihi.
Ni kuma na yarda na amince. Allah ya sa a fi haka shi ne alkhairi.
Ah, kin yi tunani.
Amin. Wallahi.
To shikenan. Sani bari nan ba ko?
Na gode, na gode, na gode, Allah saka da alheri.
Za ku nan abin nan ko? Yawa.
Allah saka da alheri. Za su gaya miki.
Kai kaka. Ok, printing machine din ba? An kawo? Printing machine din?
Salamu alaikum.
Mu alaikum. Ok, da Allah kaga na
Ah, ina matan gidan nan? Zainab!
Na'am.
Hajar!
Na'am.
Masan da zuwa.
Saurara mu.
Umma,
Na'am Hajiya.
Sannan ku ƴaƴan albarka,
Sannu.
ina wuni?
sannan ku ƴaƴan albarka.
Na kwana.
Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka.
Lafiya. Amin.
Kai da Allah saurara mu, dole ne? Ina wannan bankaɗan nan take, Sera take ko wace ce?
Ina yini?
Ban yarda da musulunta ta ba ma. Ehe, ban yarda da musulunta. Ke, wa za ki wa sallama?
Sana.
Ya ke mi kira Allah gafara. Wa za ki wa sallama? Ai a musulunci ba a yarda an sallama ki ba saboda ke ba musulma bace ba. Eh, kai, ashi nan.
Na me?
Ashi takardar nan cika ansa ko?
Na ce na me?
Za ka ansa ko kuma yaya? Ashi na ce. Ka ansa? To ina son ka rubuta wa wannan baka tafiya, ka rubuta mata saki uku ko an tsine maka.
Umma ki
To wai me?
Wannan nonon da ka sha zan maka Allah ya isa.
Ka rubuta.
Wannan kowa ba ya huta.
Kai ka rubuta.
Eh.
Umma ki haƙuri, zai rubuta.
Allah ya uba.
Umma. Umma ki shiru. Kai sauri kar ta yi ɓaci.
Dole ki tafi gidan uba. Ku je can.
Umma ki haƙuri, ki daina tada zuciyarki akan wannan da Allah.
Dan Allah ki haƙuri. A wannan abun ban san ba san komai ta haƙuri.
Dama mun san baki sani ba umma, ya za a je auro kabila.
Ki haƙuri. Shiru mana kawai tunda ba damuwa.
To, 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 to. Miƙa mata, miƙa mata shi. Miƙa mata takardar nan. Ka miƙa mata nace ko?
Ka miƙa mata man sai ta kar ka bari da umma ya ɓaci.
Ke ashi takardar nan. Ashi nace. Ashi ki san inda dare miki. Maza ta tara ƴan koma gida ma baki zo da komai ba.
Wuce ba ta zo a wuce.
Baki zo da komai ba. Waya.
Umma matsa kar ta goga miki, zo a wuce.
Mai ƙashin man da riƙe zo ki wuce.
Ita
A sauka lafiya.
dama haka ta taho.
A sauka lafiya. A kai ki shiga.
A haka za ki.
Waje lafiya. Waje lafiya. Ba yara ko ba sha ruwa a gida.
Eh, wallahi kuma zauna ki zai ki ɗauko mata ruwa.
To.
Ruwa.
Yau zafi.
Gaskiya ba zai yiwu ka fita ka bar mu da yunwa a gidan nan ba, ka san ba abinci.
Ba komai, ba shinkafa, ba masara, ba gari, ba mai, ba komai a cikin gida. Tun da wannan yarinyar ta bar gida, shikenan mai gida komai ka daina mana.
Gaskiya mai gida ba zai yiwu.
Tun ranar da kuka yi kutu-kutu da munafunci da kuka sa Rufai da ta bar gidan nan, to tun ranar kuka yi sallama da duk wani farin ciki da za ku samu daga cikin ɓangare na. Ni ba zan ce da kowace a cikin ku tafi gidansu ba, amma ban hana kowace ba saboda ban sa kwaɗo na kulle ƙofa ba. Idan mace ta gaji da iya zama a cikin gidan nan, ta gaba. Yadda kuka yi kutu-kutu da munafuncin da kuka yi kuka sa Mufida ta bar gidan nan, to dole ku yi haƙuri da ƙulla munafunci da kutu-kutun da za ku yi nima da nawa abin da na ga dama ne a cikin gidana.
To yanzu ba mu gane abin da
Ki shiru don Allah ki daina. Mai gida, ni kuma abin da nake so.
Ke ma zan kifa miki mari tunda na ga rashin
kamare ni saboda wata banzan arniya.
Eh, sai ki haƙuri, zan danna miki gurin da ruwan zafi an jima. Ki haƙuri. Ni a gaskiya abin da nake so ka sani.
ki ɗau mataki mana.
Rashin wallahi ba zai yiwu ba ne a gidan nan. Ki zo ki haƙuri.
Wallahi tallahi zama yanzu muka fara, ba inda za mu je, muna nan.
Matsayata.
Kawu.
Amma gaskiya yawancin mutane ba su da tausayi.
Wallahi.
Kuma wannan yarinyar abu a tausayawa ce.
Wallahi
Halin da na ganta a ciki.
kuma Abba, ina ganin ta na san cewa daga babban gida ta fito.
Ai da gani ma.
Domin da daga gidan tsiya ta fito ba za a ganta haka ba.
Subhanallah. Allah kyauta. Kuma gashi mahaifiyarta ka bata. Amma akwai yarinya da zan wa magana sai ta raka ta ciki.
So.
Binta! Binta! Raka ta ciki shiga cikin gida.
Kai tsaya, ka isa ba. Ya za ka mai da ni ƴar ƙanƙanuwar yarinyar da aka haifa yau?
Lafiya Umma.
Tsaya in gaya maka, ba a fafa gora a ranar tafiya.
Umma, ba na yi haka ba ne.
Zancen wofi, ka dinga sara kana duban bakin gatari. Tafki, mu shiga ciki, mu je.
Fida. Mufida, idan kika shiga ina ta neman ki. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba inda ban duba ba, sama da ƙasa. Na ji gidanku an ce kun ban nan.
Ina kuwa zan shiga? Da bakinka ka furta ka ce ka sake ni. Ni kuma ni ban zan ɗauka cewa eh kai ka tilasta wa kanka ka sake ni. Ba yin kanka ba ne.
A a a, ni ban sake ki ba. Kin buɗe takardar abin da na rubuta a ciki kin gani? Yanzu dan Allah dan Annabi ki dubi girman Allah. Ki shiga mota ki zo mu je mu samu gurin da za mu yi magana a natse dan Allah.
Sai ka ɗau matarka ku tafi.
Tabbas magana da ka faɗa haka ne. Wato abin da bawa ya gani to muƙaddari ne.
Gaskiya.
Dama tun kafin a halicce mu Allah ya riga ya tsaro hakan nan sai ya tabbata. Mu kuma ba mu isa mu canja ba.
Gaskiya.
Sai dai fata da neman sauƙi daga gurin Ubangiji Mahaliccinmu.
Allah ya
Rashin sani an ce shi ya fi dare duhu.
Haka ne.
Ni har kun ga takardar nan a rubutuna da mahaifiyata ta matsa a kan sai na rubuta.
Haka.
Na rubuta ne dama kan ta je gida zan zo in same ta.
Haka.
Ni ban sake ta ba.
Gaskiya ne.
Kuma na ɗau takarda na bata ba tare da kowa ya sani ba.
Gaskiya. Haka ne.
Ita kuma ka san ɓacin rai.
Haka.
Bata buɗe takardar nan ta gani ba, bata karanta ba saboda a gabanta aka matsa sai na sake ta, ta san sakin na rubuta a tunaninta.
Gaskiya.
Ta ajiye takardar. Ni kuma ta neman ta ne ta neman ta. Allah bai sa na ganta ba sai a wannan lokaci da Allah ya kawo ƙarshen abu.
Haka ne.
Allah ya sa ma ba za a yi wani aika-aika ba. Sai dai mu ƙara roƙon Allah ya ƙara rufa mana asiri.
Amin.
Allah ƙara annabi wasila.
Amin.
Na gode, na gode.
Madalla.
Koma yin shi kenan je ki sai ki shirya. Ni zan je zan jira ta a bakin mota idan ta gama shirya ta zo ta same ni.
To shikenan, shikenan. To Allah ya taimaka.
Amin. Na gode, na gode sosai.
Madalla, madalla.
Na gode.